Zai iya yiwuwa kana daga cikin waɗanda suka yi amfani da maganin ulcer, daga baya ulcer su ta dawo musu. Ko ka san me ke janyo irin haka? Bayan ka gama shan magani, likita ya ɗora ka a kan abubuwa da za ka yi avoiding ɗinsu, ina nufin waɗansu cimuka da za ka kula wajen amfani da su. Kamar a lokacin da kake fama da wannan ulcer, zai ce ka rage amfani da tsami, yaji, maiƙo, man gyaɗa da sauran waɗansu abubuwa da suke ɗauke da maiƙo kamar. To a lokacin da kake shan magani kana kula da waɗannan, daga baya kuma ganin ka warke ba ka jin ciwon komai, kawai sai ka dawo amfani da su. Kuma dawo amfani da su ɗin da kake ba a daidai, kamar ba ka daidaita cin su, kana cin su fiye da kima. To ka ga a sanadin haka dole za ka samu dawowar matsala na ulcer ka. Lokacin da ka sha magani, kana da buƙatar, dan ka sha magani ba shi yake nuna cewa lallai sai ka warke gaba ɗaya ka ci gaba da cin komai yacce kowa yake ci ba. A'a, a hankula za ka riƙa koya wa cikinka cin duk abin da da ba ka ci, har ka zamto kana amfani da abubuwa waɗanda kowa yake ci kuma fiye da kima.